Ƙasar Amerika ta ɗauko ruwan dafa kanta bayan mummunan harin da ta kai akan 'yan Huti da ke Yemen, bayan tare jirgin ruwan Amurka da suka yi tare da ƙone shi. Amurka ta mayar da zazzafan martani, yayin da su 'yan Huti ɗin suka ce dukkanin wani jirgi da zai bi ta wato ainihin Bahar Maliya ya wuce domin gabatar da kayan tallafi ko gudunmawa ga 'yan ƙasar ta Isra'ila, ko shakka babu za su fuskanci hare-hare da kuma wato martani mai tsanani daga su 'yan Huti ɗin. Sun ce sun haramta duk wani kaya da zai kai wa 'yan Isra'ila don taimaka musu, wanda hakan ya fara cutar da kasuwancin ƙasashe da dama, kuma ya fara da kusar da tattalin arzikin ta Isra'ila, wanda zai wahala hakan ya bata daman ci gaba da yaƙe-yaƙe a ƙasar Gaza. Wanda su kuma 'yan Huti ɗin sun yi ɗauki wannan matakin ne domin kawo tangarɗa ga lamarin Isra'ila wajen ci gaba da kai har-har a Gaza, a inda suke cewa ba za su daina tare duk wani jirgi da zai ratsa Bahar wato Maliya ba har sai wato ainihin Isra'ila ta daina wato ainihin wato kai hare-hare kan fararen hula da al'ummar Gaza, wanda hakan ya fara tasiri wajen kawo Isra'ila tangarɗa cikin lamarinta, wanda kuma uwar gidanta Amerika ta shiga tashin hankali, don haka yasa ta fara aika jiragenta na ruwa domin taimakawa ƙasar ta Isra'ila, ganin cewa ita Amerikan ta girma, tana ganin tafi ƙarfin a ja da ita. Hakan ya sa ta yi gangancin tura jirginta, wanda ita ma jirgin nata bai sha ba. Hakan ya sa su kuma suka je suka yi musu martani ta hanyar kashe fararen hula guda biyar da kuma raunata mutane shida. Wanda zuwa yanzu an tambayi shugaban ƙasar Amurka game da wannan hari da suka kai cewa sun yi nasara, ya ce ƙwarai, kuma za su ci gaba da mayar da martani muddin 'yan Huti suka ci gaba da tara jiragen su. Su kuma 'yan Huti sun ce shege ka fasa, babu abin da zai hana su kai wato ainihin jirgin Amurka hari, kuma lalle Amurka ta sani cewa ta taro wato ainihin fada babu 'yan kallo, kuma ta ɗauko ruwan dafa kanta. Sannan lamarin da ya kamar yadda muke gani, shugaban 'yan Huti din ya gargaɗi ƙasar ta Saudiya da Qatar kan cewa tabbas idan suka yadda suka buɗe wa Amurka wato tashan jirgi, matuƙar suka yi haka, to ya ba da dama, sun ba da dama wajen shiga yaƙi ne da su. Ma'ana ita ma wato Saudiya da kuma Qatar ta shelanta yaƙi ne da su matuƙar ta yadda Amurka ta ci gaba da hulɗa da ita ta hanyar buɗe tashoshin jirgin su. Wannan shine gargaɗin da 'yan Huti suka yi. Sannan sun yi gargaɗin cewa Amerika ta yi marmaza ta miƙa waɗanda suka kai mata hari, in ba haka ba to ko shakka babu za su wato ainihin ɗau mataki da za a sha mamaki. Ma'ana duk wanda suka kai mata hari cikin sojojin Amurka, suna kira ga Amurka ta miƙa su gare su, in ba haka ba ta taro yaƙi. Ana fargaban farkewan yaƙi tsakanin 'yan Yemen ɗin da Amurka, wanda ake ganin lamari ne wanda ba zai yi kyau ba. Mutane kuma suna ganin cewa 'yan Huti suna da dama da za su ci gaba tare jiragen ruwa, domin kuwa suke da ahaliya da wannan yanki, kuma hakan abin da suke daidai ne muddan Isra'ila tana ganin cewa kashe mutanen da take a zirin Gaza daidai ne, su ma suna ganin abin da suke na rushe tattalin arzikinsu daidai ne. Da sun dai buri suna ganin kamar babu wata illa da yake musu, amma da illa ta fara kaiwa illa, to yanzu gashi nan sun fara ji a jikinsu, suna neman hanyar da za su bi domin su magance wannan abin da 'yan Huti suke, wanda yana da wahalar magancewa. Kuma fadawan Amurka da yaƙi da 'yan Huti, tabbas babu alamar da yake nuna cewa Amurka za ta iya kaiwa ga labari, domin kuwa dukan zai musu yawa ta fuskan tattalin arzikin. Isra'ila tana fama da 'yan gwagwarmayan Falastinawa da wato ainihin Hezbollah, ita kuma yanzu wannan za ta tsokalo faɗa tsakaninta da 'yan wato ainihin Huti, wanda hakan ka iya durƙusar da lamarin na abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar Isra'ila da Amurka. To wannan lamari dai ana mata kallon cewa lamari ne wanda yake kankane, amma ya fara girma, kuma ana ganin cewa yana iya kawo wato ainihin afkawan yaƙi ta sassa da dama, kuma yana iya bayar da dama wasu da dama su faɗa yaƙin ba tare da shiri ba. Ma'ana wannan yana zai iya ba da damar kaurewar yaƙi da ba a san iyakansa ba. Da haka lamarin da ake yi na abin da ya shafi wannan cece kuce, to abin da aka buƙata shine samar da tsayar da adalci da kuma samar da mafita. Yayin da wayancan suka sha sharaɗi, to akwai bukatan Amurka Da Isra'ila su karɓi wannan sharaɗin, tunda babu wata riba da suke ci a Gaza wajen wannan fada. Kuma hasali ma suna hasarar sojoji da kuma tankokin yaƙi, wanda hakan ma yana ƙara taimaka musu wajen durƙushewar arzikin ƙasansu, wanda hakan ka iya kawo ƙarshen gwamnatin nasu in ba su ba a hankali ba. Ɗaya daga cikin jagororin Falasɗin ya miƙa godiya da jinjina zuwa ga shugabannin Afirka ta Kudu wajen tsayawa tsayin daka kan kwato musu haƙƙinsu a kotun duniya. Kamar yadda tattaunawar da kuma muhawarar ya fara tun a ranar Alhamis don tabbatar da adalci ga al'ummar Falastinawa, wanda Afirka ta Kudu ta yi tsayin daka tare da goyon bayan wasu ƙasashen musulmi domin ƙwato wa al'ummar Falastinawa haƙƙinsu, a inda Afirka ta Kudu ta zargi ƙasar Isra'ila da keta haddi da kuma ƙetare iyaka da kuma yin kunnen uwar shegu daga dukkan shawarwari da kuma tsawatarwa. Wannan lamari ya faru kuma an jajja hankalin mutane, lauyoyi da dama sun tattauna wannan lamari, a inda aka gabatar da hujjoji masu ƙarfin gaske wajen tabbatar wa Isra'ila da laifinta, wanda hakan ya jawo al'ummar Falasɗina suka dinga jinjina wa Afirka ta Kudu, wanda ita ma Afirka ta Kudu ta yi haka ne saboda sakamakon irin wahalar da ta sha a hannun Isra'ila a lokacin da shugaban ƙasarsu Mandela yake jagoranci, wanda shine ga ƙarshe ya kwato musu haƙƙinsu daga hannun ta ƙasar ta Isra'ila, wanda su ma sun fuskanci irin wannan kisan kiyashi wanda ba zai gaza abin da ake wa Falasɗinawa ba. Don hakan yasa suka ga cewa ya kamata su ma su shiga ayarin wayanda za su kwato wa Falasɗina haƙƙinsu, kamar yadda su ma suka kwato wa ƙasarsu haƙƙinsu daga zalunci da danniya da wato handama da babakere na ƙasar ta Isra'ila, kamar yadda muke gani a yau. Al'umma kuma da dama sun yi Allah wadai da wasu ƙasashen musamman da suka yi biris da wannan lamari, yayin da Afirka ta Kudu ƙasa ce wadda bata take ba ƙasar musulma ba, amma kuma ta yi yunƙuri, ta yi tsaye, ta yi uwa, ta yi tsaki, ruwa ta yi tsaki domin ganin ta kwato wa al'umma Falasɗina haƙƙinsu. Kuma wannan ƙara da aka kai ya yi tasiri matuƙa. Madadin a bar Isra'ila ta ci gaba da cin karanta ba babbaka, gwamma a samu wanda za su iya taka musu birki cikin wannan zazzafan zalunci da suke wa al'umman Falastinawa. Wannan lamari dai, kamar yadda kuke gani, al'ummar musulmi dai sun jinjina wa ƙasar ta Afirka ta Kudu bisa ƙoƙarinsu da nuna kishinsu, ya kuma nuna abubuwan da suka yi a matsayin wato ainihin zalunci kan abubuwa na rushe masallaci da kuma shiga masallaci da yin izgilanci, duka yana cikin abubuwan da ake tuhumar Isra'ila da yi na neman tsokana, wanda duka ya saba wa doka da tsarin yaƙe-yaƙe na duniya. Wannan lamari, kamar yadda ake gani dai, lauyoyi da dama sun kawo hujjojin da Isra'ila ya zai wahala ta iya tsallakewa, sai dai kuwa uwar gidan ta Amurka tana ɗore mata gindi domin ganin cewa an yi watsi da dukkanin ƙararrakin da aka kawo, domin kuwa a share 'yan Falasɗin daga doron ƙasa domin su samu damar kafa ƙasar ta Isra'ila. Ƙasar Spain, wato ƙasar ta Barcelona, ta wato ainihin ce ba za ta shiga yaƙi da 'yan Huti ba, saboda kawai dan an hana kayan tallafi da kayan gudunmawa zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. In ba a manta ba, ƙasar Spain tana ɗaya daga cikin ƙasashen da take adawa da ta'addancin da ake yi a Gaza da kuma wuce gona da iri da kuma zaluntar yara ƙanana da mata, wanda zuwa yanzu dai da Amurka ta kai wa 'yan Huti hari, ƙasar Spain ta nuna cewa ita ba ta da alaƙa da wannan yaƙi ko ba za ta shiga ba. In dai ta tankatan ta kan Isra'ila ne kaɗai, ba za ta shiga wannan yaƙi ba. Kusan dai a duniya yanzu Amurka ne kaɗai ke taka rawanta a wajen ganin ta taimaka wa ƙasar Isra'ila. Ƙasar ta Isra'ila ta rasa goyon baya kusan ta kowane fanni, banda Birtaniya da wato ainihin Amurka, babu wata ƙasa da take tsaye tsayin daka game da ganin ta wato goyi bayan zaluncin da ake a Gaza. Zuwa dai yanzu dai ana ta muhawarar ganin an kawo ƙarshen abubuwan da Netanyahu yake yi a matsayin ganin kare kai da yaƙi da yake da 'yan gwagwarmayan Falasɗina ta hanyar kashe yara da mata, wanda samsam ya saba wa doka da kuma tsarin tunani na ɗan adam. A gefe guda kuma ƙasar China ta ce abubuwan da ake na kisan ƙare dangi da kuma wuce gona da iri da ƙetare haƙƙi da wuce iyaka da Isra'ila take a Gaza abu ne wanda za a daɗe ba a manta da shi ba. Saboda irin mummunar ta'asar da aka yi da ƙeta iya haddi da iyaka da aka yi a wannan yanki, wanda duniya ta shaida haka, da irin abubuwa da ake gani na rashin imani da izgilanci da ake yi a wannan yanki, da kuma irin abubuwa da ko dabba ba za ta yarda da haka bare ɗan adam mai tunani. Zuwa dai yanzu dai ana nan dai ana ci gaba da ganin an samu haɗin kai ta al'umma dangane an magance wannan damuwar, Kusan dai Amurka ta zama alaƙaƙai a duniya wajen ganin ta haifarwa zaman lafiyan da yake doron ƙasa matsala. Don haka duk abin da Isra'ila take yi tana taka bazata ne da Amurka, kuma ba wanda ya isa ya gaya mata ji in ba Amurka ba. Amurka kaɗai ne take da daman ta ce ta bari ta bari, in ba haka ba za ta ci gaba da yi har zuwa ƙarshen numfashinta. Allah ya ba mu.